Mai saurare, Assalamu alaikum. Matar Ahmad kashi na 9. Bana ina lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu abin da anti ke iya furtawa. Ta samu waje ta zauna jagob tana kallon fuskar Khadija tamkar abin da ta ji Khadija ta sanar mata ba gaskiya ba ne. Amma ta san Khadija ba za ta taɓa gaya mata ƙarya ba, don ta san hakan ba halinta ba ne ba. Ba wani ɓata lokaci anti ta miƙe za ta bar ɗakin, jikinta har tsuma yake. Ita ma Khadija da jikinta ke rawa ta bi bayan anti tana kiran sunanta. Ta ci gaba da tafiyar ta bata juyo ta sake duban Khadija ba har suka bar fat ɗin. Da salama suka shiga fat ɗin Ummin Ahmad. Ummi da ke zaune a gefen gado bayan ta gama amsa waya. Ita ma tana ganin yanayin su ta ji gabanta yayi mummunan faɗuwa, ta san duk yadda aka yi babu lafiya a yanda ta gansu. Wajen anti ta samu ta zauna don har wani juyawa take gani. Ummi ta ce, "Lafiya na ganku haka?" Anti ta sauke hajiyar zuciya tana duban Ummi. Ita kanta Khadija ta kasa tsayuwa, ta yi dole ta samu guri ta zauna don kafafunta ba za su iya ɗaukar ta ba. Ga bugun da zuciyarta ke yi, Ummi ta sake duban su anti da kyau haɗe da jeho mata tambaya hankalinta a tashe. Ba ɓata lokaci nan ita ma anti ta sanar mata abin da ke faruwa. Kafin ka ce me gaba ɗaya rabi daga cikin dangi sun ji abin da Ahmad ya yi. Take surutai ya masu yawa ya fara yawo a cikin gidan. Abin kada gidan taron biki, wasu su ce sam ƙarya yake wa Ahmad, ba zai taɓa yin aure a ɓoye ba, ba tare da sanin iyayensa ba. Yayin da wasu ke cewa ƙila dai ajiye ta yi kawai matsayin abokiyar shashancinsa, ta yama zai yi aure ba tare da sanin kowa daga cikin danginsa ba. Surutai dai ga su nan barkatai, kowa da abin da yake faɗa. Take mahaifin Ahmad wanda suka kira da Abba ya sa aka nemo masa Ahmad ɗin. Ahmad zaune a gaban iyayensa ya ta kunshe kafafunsa yayin da kansa ke sunkuya a ƙasa, duk da bai san dalilin kiran nasa ba, amma yana ji a jikinsa ko menene ya sa Abba kiransa, ya san ba lafiya ba ne ba. Shiru tsawon lokaci Ahmad zaune gaban mahaifinsa, kallon sa Abba yake kafin daga bisani ya kira sunan Ahmad ɗin cikin wata iriyar murya, "Ahmad." Ya ɗago yana kallon abban nasa haɗe da bin 'yan ɗakin da kallo. Umminsa ce zaune sai anti, wasu daga cikin 'yan uwan Ummi da na mahaifinsa. A kallon da suke masa ya san akwai abin da ke shirin faruwa, komai ya faru kuma koma menene ya san a kansa ne. Gani yadda dukkaninsu idanunsu na kansa, mai da kansa yi ƙasa yana karanto duk wata addu'a da ya san za ta kawo masa nutsuwa nan, don gaba ɗaya firgici yake da irin kallon da mahaifinsa ke jifansa da shi. Mahaifinsa ne ya soma magana a fusace yana kallon Ahmad ɗin ya ce, "Haƙiƙa ka bani kunya da mamaki. Yaushe ne ka iya yin aure ba tare da sanin mu ba?" Da sauri Ahmad ya sake ɗago kansa yana bin iyayensa da kallo. Jin tambayar da mahaifinsa ya jeho masa, gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa saboda ruɗanin maganar abban nasa. Take ya fara tambayar kansa ta yaya Abba ya san da wannan ɓoyayyiyar maganar. Tabbas ya san yau asirinsa ya gama tonuwa tun daga shi sun sani a kallon da suke masa ne gaba ɗaya suka gaskata lallai ya aikata abin da suke tuhumarsa. Muna jan ka, in ji Ummi. Ita ɗin wace ce kuma me matsayinta? A da ke soma magana yana girgiza mata kai. "A'a, a'a, ni fa ba wani aure da na yi. Asali ma ni ban san da wata magana makamanciyar haka ba." "Oke, karuwa ce kenan ka ajiye a gidanka?" In ji abbansa, bakinsa na rawa jin furucin mahaifinsa ga Rabi'a. Duk ilahirin jikinsa babu inda baya rawa, a sukwane ce, "Allah ba karuwa ba ce." Sai bayan da ya yi maganar ne ya san ya yi katobara, abbansa ya ce, "Oke, matarka ce kenan da gaske." Ahmad ya sake gigicewa ya ce shi fa san bai san da wani zancen wata mata ba. Mahaifinsa ya ce, "Kana nufin babu mace a halin yanzu a gidanka da take zaman ka?" Gaba ɗaya jin maganar abbansa yake tamkar a mafarki, bai taɓa tunanin zuwan wannan rana ba a nan kusa, gashi ta riske shi ba tare da ya shirya amsa tambayoyin da abbansa ke jefansa da shi ba. Ya yi shiru ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa, tabbas ya san ya yi rashin kyauta wajen rashin sanarwa iyayensa. Sannan ya aikata babban kuskure wajen amsar auren Rabi'a, domin abin da auren nata ya ja masa zargi abu ne mafi muni da kyama. Abansa ya ce, "Kai fa muke jira, ka mana shiru, zan tura gidan ka yanzu a dubo min." Ahmad ya zuba wa abbansa ido ya kasa cewa komai sai haɗiyar miyau da yake yi da ƙyar tsawon lokaci, sannan ya ce, "Abba, ni fa babu kowa a gidana. Duk wacce ta ce ta ga wata a gidana ƙarya take." Abbansa ya hasala da jin Ahmad ya ƙi amsa laifin shi cikin sauƙi, don haka ya ce wa wani ƙaninsa ya tashi ya je gidan Ahmad ɗin ya dubo masa. Gani haka yasa Ahmad a tsorace dakatar da abbansa, sannan ya maida kansa ƙasa ya soma bawa iyayensa haƙuri, sannan ya sanar musu da duk abin da ya faru. Da ya sa har ta kai ga ya auri Rabi'a, ya ƙara da cewa shi ba wai son ta yake ba, taimakon ta kawai yayi.
Gama bayaninsa ke da wuya suka ji sallamar ƙanin mahaifin Ahmad da ke zaune a Katsina, wanda ya zo ɗaurin auren Ahmad a karo na biyu, kuma shine wanda ya tsaya wa Ahmad ɗin sanda za a yi aurensa da Rabi'a. Ai Ahmad na ganin sa ya saki wata nauyayyar ajiyar zuciya haɗe da godewa Allah, a hankali yake furta kalmar alhamdulillahi har bai san adadin da ya yi ba. Shi maganin mahaifinsa sai da ya gama jin komai dan tuntuni yake tsaye a bakin ƙofa tun fara jin rikicin. Yana ƙarasowa ya miƙa wa sauran 'yan uwansa hannu suka gaggaisa, sannan ya samu gurin zama, shi ma ya sake ƙara yi musu bayani dangane da auren Ahmad ɗin. Amma shi cewa ya yi abin da ya sa ko a waya bai sanar musu da zancen ba, zatonsa ko Ahmad ɗin ya musu bayani ne. A tare iyayen Ahmad ɗin suka dinga sauke ajiyar zuciya ba ko ƙyaukyautawa don zatonsu ko wata sabuwar ƙaryar ce Ahmad ya sake shirya musu. Don haka Abba ya ce a je gidan a zo masa da Rabi'a. Allah sarki, Rabi'a tana kwance tun bayan gama wayarsu da Khadija, ta silale nan ta kwanta tana zub da hawayen tausayin kanta da makomarta idan Ahmad ɗin ya rabu da ita. A hankali take fidda numfashi mai zafin gaske. Take zazzaɓi na neman rufe ta, yasa ta miƙe da kyau, tana ganin Juwa ta shige bedroom ɗinta, hijabin sallarta ta ɗauka ta zura har ƙasa. Ya rufa mata jiki, sannan ta faɗa kan bed ta duƙunƙune jikinta waje ɗaya, a hankali take fidda numfashi. Bata wani jima da kwanciyar ba ta ji ana buga gidan haɗe da sallama. Ta ki tashi, jin an ci gaba da bugun ne yasa ta miƙe tana layi. Ta je ta buɗe ƙofar, ta ga wata mata tsaye a bakin ƙofa. Ta ɗan janye matar ta shigo tana kallon Rabi'a, sai da ta mata kallon tsaf sannan ta ce, "Ke ce matar gidan?" Rabi'a ta ɗaga mata kai. Anti ta ce, "Okay, mu je, iyayen mijinki Ahmad na son ganin ki yanzu ba tare da ɓata lokaci ba." Take gaban Rabi'a ya soma faɗuwa dumdum, jikinta ya ɗauki rawa, amma da yake sanye take cikin hijab sam anti bata gane yanayin ta ba. Don haka ba wani wasting time Rabi'a ta bi ta. Suna shiga gidan idanu ca akan Rabi'a har suka iso babban falo Abba jikin babban falon Abba, jikinta bai bar rawa ba, gaba ɗaya jikinta ya jiƙe shafkar da zufa. Da salama ta shigo bayan anti ta shiga waje. Anti ta nuna mata kusa da Ahmad, amma Rabi'a ta ƙi zama. Ta samu waje can ta zauna ta sunkuyar da kanta a ƙasa. Tunda ta sunkuyar da kanta sai ta kasa ɗagowa, zazzaɓin da ya ɗan sauka ne har ta fara zufa ya dawo. Jin kowa ya yi shiru ne gashi matar da ta kawo ta bata samu damar yi mata wata magana ba. Ta ɗan daga kanta tana satar kallon inda Ahmad yake, shi kanshi kansa a duƙe yake. Fararen kayan nan nashi duk sun jiƙe kamar wanda aka jiƙa da ruwa. Ko ƙoƙarin motsi baya yi. Ta ƙara gyara zama, ta san tabbas yau asirin Ahmad ya gama tonuwa. Kar dai a ce Khadija ce ta faɗa musu, to meye dalilin tara su a nan? Abba ne ya ƙara gyara murya sannan ya kalla inda Rabi'a take ce, "Rabi'a ko?" A hankali ta ce, "Eh, ni ce. Me tsakaninki da wannan?" Ya nuna Ahmad. Muryar ta ta ɗauki kyarma sai ta buɗe baki amma ta kasa cewa komai. Ko a nan ke yake saurari Rabi'a, kuma daga yadda kika ga yanayin zaman nan namu na san kin fahimci abin da ya tara mu a nan. Ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Mijina ne." Inda ta yi maganar ne ya sa kowa ya ta kallonta, ita kam kanta a ƙasa. Abba ya sauke ajiyar zuciya yana mai da kallonsa kan Ahmad da ya gama birkicewa. "Yanzu dai ta gama tabbata ka yi aure kenan, duk ba nan ba, yanzu ka faɗa min meye matsayin wannan auren naka, sannan kuma meye matsayin auren da zaka sake yi?" Ummi ta gama kaiwa iyakar wuya, tunda take da mijinta bai taɓa magana da tamiyar mishi ba, amma yau kam akan Ahmad shi take ji take ba za ta iya shiru ba. Cikin ƙunar rai ta ce, "Wai me kake nufi Alhaji? Ni fa gani nake ma kamar lalaba yaron nan kake haka, ai ba zai gane laifi yayi ba." Dakatar da ita yayi da hannu, abin da kwanciyar hankali bai yi ba tashinsa ba zai yi ba. Aure da ne an riga da an yi, ko ma me za mu yi ba zai canja hakan ba. Ta yi shiru kawai. Abba ya mai da kalin shi kan Ahmad sannan ya ce, "Kai muke saurare." Ya ƙara matsa ƙafar shi, irin zaman nan an aje ɗaya ƙasa an tankwashe ɗaya don a ji daɗin kwantar da kai. Abba, ni kamar yadda na faɗa maka dalilin aurena da Rabi'a, ko lokacin ba son juna muke ba, kuma har yanzu ba mu zaman lafiya da ita, shawarar ma rabuwa muke, shi yasa ban sanar muku ba. Ka gama yanke shawarar ku yi aure ku rabu ba tare da mun sani ba kenan? Kanshi a ƙasa ya ce, "Ka yi haƙuri Abba." Ya dakatar da shi, "Shikenan, ni dama ba zan maka umarnin ka sake ta ba saboda saki halal ne, amma Allah yana fushi idan aka yi shi. Amma tunda kun gama magana shikenan, ɗaurin aurenka da Khadija babu fashi, sannan kuma ba zan kai ta gidan mai mata ba. Ina fatan ka gane." Wata zufar ce ta ƙara kwaranyo mishi. Rabi'a ma gaba ɗaya ɗakin ne ya fara juya mata. Abba ya ƙara cewa, "Shikenan ai kowa zai iya tafiya." A hankali kowa ya fara watsewa. Har gida aka mayar da Rabi'a, ashe duk tashin hankalin da ta shiga a baya sharar fage ne kawai, babban na tafe.
Me Ahmad yake nufi da ya faɗi gaban kowa ba son juna suke ba, kuma ga umarnin da abban shi ya bashi? Tabbas ta gane me yake nufi duk da bai fito fili ya faɗa musu ba. Abin da take so ne za a mata, amma sai take jin sam kamar wacce za a raba da rayuwarta. Zuciyarta jikinta babu inda ke mata daɗi. Dare ya soma yi amma ba ta marmarin kwanciya, ballantana ta yi tunanin barci. So take kawai Ahmad ya dawo su yi ta ta ƙare. Tun tana saka ran shigowar shi gidan har ta fidda. Haka ta kwana tana jiran shi bai shigo ba har gari ya waye. Ta fi so ta tafi da hujjarta, amma ai ya san inda ya ɗauko ta. Don haka tun da sanyin asuba ta fara shiri, abin da ta san nata ne kawai ta saka a 'yar ƙaramar jakarta, sannan ta watsa kuɗin da ta ɗauko ɗakin shi a cikin jakar. Ta zumbula hijabinta ta fice daga gidan. Napep ta ɗauka ya kai ta tashar Katsina, ta iske motar da ke layi babu kowa cikinta. Ba ta son ɓata lokaci, ta kira direba ta sayi sauran kujeru kawai suka wuce Katsina. Gudu kawai yake sharawawa a titi, ita kam ta ɓoye fuskarta a hijabi sai kukanta take cikin zuciya. In ta gaji kuma ta share hawaye ta ɗan huta sannan ta ci gaba. Da yake tafiya ce mai nisa, ba su ne suka isa Katsina ba sai kusan 11 dare. Tana mishi kwatance har ƙofar gidan yayanta ya ajiye ta, duk ta gama galabaita. Ta sallame shi sannan ta rataye jakarta ta wuce cikin gidan. Ta kwankwasa ƙofar gidan, baba mai gadi ya zo ya buɗe mata. Sannan ya dalle mata idanu da torchlight, ta kare fuskar ta, "Sannu baba." Sannan ya gane ta, "A'a hajiya, kuna da tafe? Yo ai ni farko ban gane ki ba, ina mai gidan naki?" Yana magana yana leƙen waje inda zai hango Ahmad. "Ai ni kaɗai ce baba." "Ke kaɗai kuma wannan tafiya mai nisa, lafiya dai ko?" Wucewa kawai ta yi, a gajiye take ga kuma yunwa har ta manta rabon da ta saka wani abu a bakinta. Abin da ya fi damunta ta samu ta huta. Ya ɗan ɗaga murya, "Kuma kin yi sa'a 'yan gidan ba su nan, hala ba ku yi waya ba." Ta ɗan tsaya, "Ina suka tafi ne?" "Yaran aka tafi kaiwa hutu wai Dubai." "Tun yaushe baba?" "Jibi dai satinsa 2, amma ina saka ran cikin satin nan za su dawo. Bara in ɗauko miki maƙullan sai ki shiga ki huta." Ta gyaɗa mishi kai, da sauri ya je ya kawo mata sannan ta wuce ciki. Da shigar ta cikin gidan kai tsaye ɗakinta ta wuce ta kunna fitila, ya yi kaci-kaci kamar bola, an tula kaya a ciki. Kamar da ya shekara ba mutum a ciki, duk wasu abubuwan ta an canja musu wuri, wasu an ɓata su. Ba wani ne ya dame ta ba, daman ta yi sallamar ta a hanya, ta ture wasu kayan saman gado, gefe guda ta samu wurin kwanciya, ta yi kwanciyarta tunanin Ahmad na dawo mata. Shikenan yana can ya zama ango, ya auri zaɓin shi wacce yake so, ita kuma ya ƙyale ta. Wannan ne kalan nashi taimakon kenan. Ta tuna abin da aka mata a gidansu, kuma saboda ya gama tsanarta ko a gidan ya kasa zuwa ya ga halin da take ciki a jiya. Kila yanzu haka suna tare da amaryarsa. Ita kaɗai dai take ta tunaninta, sai da yunwa ta matsa mata sannan ta jawo jakarta ta fiddo da take away ɗin da ta siya a hanya ta ci. Hakanan ta yi ta turawa saboda yunwar da take ji. Bayan ta gama tura abincin ta koma ta kwanta. Duk yadda ta so ta yakice tunanin Ahmad ta kuma tuna mata zuciyarta tsana ce a tsakaninsu fa ba so ba, amma abin ya gagare ta. Haka ta yi ta juyi da ta rintsa ido sai ta ga Ahmad da Khadija suna ta abinsu cikin raha irin na amare, har cikin sautin kunnenta take jiyo dariyarsa. Da sauri ta saka hannu ta doɗe kunnenta. Ta so ta kira yayanta ta faɗa mishi zuwanta, amma ta fasa kawai idan sun dawo sun ganta. Dan bata san ma abin da za ta faɗa mishi ya kawo ta gidan ba. Nan kuma ta sake komawa tunanin Ahmad ya je gidan bai ganta ba, amma saboda bai damu da halin da za ta shiga ba, ko kiranta ba zai iya yi ba. Sannan ta tuna da wayarta, ta jawo ta, ashe babu caji. Da sauri ta liƙa caji tana ɗan fara ɗauka ta kunna tana saka ran ko zai kira ta. Kwanciya ta yi flat a kan gadon da ke cikin ɗakin, fuskar tana kallon silin saman ɗakin, wayar ta kifa a kan ƙirjinta. Yayin da hannuwanta duka ke rungume da ƙirjinta, a hankali ta rintsa idanunta, sanyi ta je yana ratsa ko ina na jikinta. Duk tarin damuwar da ke tattare da ita, hakan bai hana ta jikinta ya yi mata nauyi ba. Ba ta son tuna abubuwa da suka faru da ita, amma sam tunanin Ahmad ya ƙi barinta. Tunaninsa ya addabi zuciyarta da ruhin jikinta, ganinsa take cikin memory ɗinta yana mata yawo tamkar ta buɗe idanu ta gansa a gabanta. Bata san lokacin da abubuwan da suka faru tsakaninsa suka dinga zuwa mata ɗaya bayan ɗaya ba. Tun daga farkon aurensu take ganin komai da ya faru har zuwa yanzu take kwance. Ta ɗauki lokaci mai tsawo kwance yayin da ta dinga jin wani iri a cikinta. Bugun zuciyarta na sake ƙaruwa, ta dinga ƙoƙarin ganin ta cire tunaninsa da shafe babinsa a rayuwarta, amma hakan ya gagara. Ta ko'ina ta juya shi take gani. A hankali ta furta, "Me ke shirin faruwa da ni? Kada dai soyayyar Ahmad ce ta kama ni ban sani ba. Da ku na shiga uku idan har zuciyata ta kamu da son Ahmad. Haƙiƙa zuciyata ba za ta kyauta min ba."
Shi Ahmad ɗin da ya hana zuciyarsa sukuni da tashin hankali, ko sau ɗaya bai koyi tunanin neman ta ba, ballantana da sa ran ya damu da ita. Don gashi ko neman ta bai yi ba, that means bai santa kuma bai damu da ita ba. Tunani iri-iri ta yi ta yin shi a ranar, amma gaba ɗaya babu wata mafita da ta sama wa kanta. Ganin tana da opportunity na sake sabuwar rayuwar yasa ta ce za ta binne damuwarta da ta zo da shi. Hakan ne zai warware dukkan matsalarta da damuwarta. Abin da ya dinga bata mamaki da ɗaure mata kai bai wuce jin yadda bugun zuciyarta ke sake yawa ba a duk kowane sakan sakamakon tunanin da ya addabe ta da ruhinta. Tana son tunanin a yanzu ya ta'allaka ne akan yadda za ta gina rayuwarta ta inganta kuma ta more sauran ƙuruciyarta da ta mata saura. Tana ji a jikinta dole ta shafe babin rayuwarta ta baya da tabbacin binne al'amura da suka gabata. Ba komai hakan zai haifar gare ta ba illa tashin hankali da faɗawa duniyar da ba ta ƙaunar tunawa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da gyara kwanciyarta, bata yi aune ba ta ji kuka mai zafi ya kubce mata. Jiya da hawaye yake bin fuskarta yasa ta buɗe fararen kyawawan idanunta da suka gama rinewa. A hankali ta buɗe idanunta tana mai sake zuba silin ɗin ɗakin ido, tana tuna rayuwar da ta yi a baya a cikin ɗakin cike da farin ciki da walwala tare da samun soyayya. Soyayyar yayanta gare ta. Da ƙyar take iya janyo sauran numfashin da ya yi mata saura. Lokaci zuwa lokaci take duba wayarta ko za ta ci karo da message ɗin Ahmad. Amma still babu alamu, sai dai ta ga saƙon network. Masu saurare, a nan za mu dakata, a jira yi ma zuwan cin ci gaban karatu na gaba.